Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu da muke kawo muku tsofaffin shugabanni waɗanda suka yi gwagwarmaya a ƙasar mu ta Najeriya har muka samu 'yancin kanmu. A yau ku kasance tare da ni Aisha Sakaba da abokiyar aiki ta Aisha Yunus, ku ga da wani shahararren jajirtaccen shugaba muka zo muku da shi. Menene cikakken sunansa? Menene ɗan taƙaitaccen tarihinsa, ɗan abubuwan nasarorin da ya samu a lokacinsa da kuma muƙamin da ya riƙe a Najeriya? Ku kasance tare da mu da abokiyar aiki na wacce za ta gabatar muku da kanta da kanta.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar koyaushe, sunana Aisha Yunus, ma'aikaciyar gidan Tilawa TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye na yau da kullum wanda ya shafi rayuwa, al'umma, nishaɗi da ma dai sauransu. Ku kasance da mu a cikin shirin nan domin jin yadda za ta kasance.
Shin masu kallo, tare da ke takwarata, kun san shugabannin ƙasarmu da suka gabata kuwa? Ko da ba ma shugabannin, tunda wasu su ba shugabannin ƙasa ba ne, amma dai manya-manyan shugabanninmu da suka jajirce a Najeriya a shekarun baya. Kun san su kuwa? Kun san su wane ne su? Kun san sunan su? Kuma kun san irin rawar da suka taka ma ƙasar mu Najeriya? Jajirtaccen da muka kawo muku wanda za mu tattauna a kan shi a yau ya riƙe muƙamai da dama a ƙasar mu na Najeriya. Yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka yi jagoranci lokacin da Najeriya take fuskantar ƙalubale. Za mu tattauna a taƙaice abubuwan da ya cimma, tasirin mulkinsa da darussan da za mu koya daga zamaninsa. Ku kasance tare da mu domin ku ga wani jajirtaccen ne wannan.
Tun da dai kin ɗauko bayanin, ki ƙarasa domin mu da al'umma da masu kallon mu da sauraron mu mu fahimci cikakken bayanin da kika zo mana da shi.
To masu kallo da sauraron mu, wannan da muke magana a kai shugaba ne wanda ya hau mulki yana da matuƙar ƙuruciya, kuma amma ya nuna cewa jagoranci ba da shekaru ake aunawa ba. A ƙarƙashin mulkinsa ne aka kammala yaƙin basasa. Sannan shi ne ya kafa NYSC, bautar ƙasan da har yanzu, har yau, har gobe 'yan Najeriya suke yi idan sun kammala karatu, domin ƙarfafa haɗin kai da kuma zaman tare tsakanin ƙabilu. Ya ƙirƙiri sabbin jihohi domin sauƙaƙa mulki da kawo ci gaba da yankuna. Ya faɗaɗa ilimi, ya gina hanyoyi da tituna, ya ƙarfafa ma'adanai da kiwo da masana'antu. Duk wannan sun nuna shugaba wanda bai tsaya wajen maganganu ba, ya tsaya wajen aiki da tuƙuru. Kar in cika ku da surutu, bari mu shiga gari mu ji cikakken sunansa da muƙamin da ya riƙe, mu dawo. Ku kasance tare da mu, kar ku je ko ina. Mun gode.
Ya sunanka?
Sunana Hamza Khalid.
To Malam Hamza, zan nuna maka hoton ɗaya daga cikin shugabanninmu da suka gabata.
Na'am.
Aka faɗa mana cikakken sunansa da kuma muƙaminsa a Arewa.
To, Allah ya sa na sani. Yakubu Gowon. Na'am.
To za ka iya faɗa mana matsayinsa?
Eh, shugaban ƙasa yayi a Najeriya.
Mun gode sosai.
Mulkin soja.
Sunana Ibrahim Coach.
To yanzu zan nuna maka hoto ɗaya daga cikin shugabanninmu wanda suka gabata, wanda suka yi gwagwarmaya a Najeriya har muka samu 'yanci. Za ka faɗa mana cikakken sunan shi da kuma muƙamin da ya riƙe.
Yakubu Gowon.
To cikakken sunan shi?
Yakubu Gowon.
To wani muƙami ya riƙe?
Shugaban ƙasar Najeriya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun shiga gari, kun dai ga yanda tattaunawar mu ya kasance da al'umma, mutane an ɗan gaggane wane ne shi. Cikakken sunansa shine Janar Yakubu Ɗanyumma Gowon. Mutanen da muka tattauna da su yau duk sun faɗa mana sunansa. Ko takwara, me za ki iya tofa mana albarkacin baki kafin kada in cika mutane da surutu kafin mu rufe shirinmu?
Abin da zan iya cewa shine, kamar yadda kika faɗi sunan shi, duba da yanayin yadda wasu suka fi sanin shi da Yakubu Gowon. Kowa ya fi amfani da inkiyar shi, don jama'a da dama yawanci haka zaki ji suna cewa ba kowa ba ne ya san full name ɗin shi, to balantana a ji da tarihin shi.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda na faɗa muku a baya, cikakken sunansa Janar Yakubu Ɗanyumma Gowon. Sannan ya yi mulkinsa ne a lokacin a 1966 zuwa 1975. Sannan kuma a cikin nasarorin da ya samu a lokacin mulkinsa, kamar yadda na faɗa, ya ƙara A lokacinsa ne aka ƙare yaƙin basasa, civil war, cikin nasara da kwanciyar hankali. Sannan kuma Gowon ya fara babban shirin da ke farfaɗo da ƙasa bayan yaƙin basasan da aka yi, wato reconstruction, rehabilitation da reconciliation. Reconstruction shine sake gine-ginen makarantu, asibitoci da wurare da yaƙin ya shafa. Rehabilitation kuma tallafawa iyalai da al'umma da yaƙin ya shafa. Sannan kuma reconciliation ya sake haɗa arewa, kudu, gabas da yamma cikin haɗin kai da soyayya. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, shine kafa NYS, bautan ƙasa kenan da ɗalibai ke yi idan sun gama jami'a. A lokacin shi ne a 1973, a lokacin shi ya kafa wannan bautar ƙasar. Sannan kuma shi ya faɗaɗa ilimi, shi ma yana ɗaya daga cikin shugabanni da suka faɗaɗa ilimi. Ya kafa sabbin jami'o'i da kwaleji. Sannan kuma General Gowon ya jagoranci Najeriya a oil boom era, lokacin arzikin mai, lokacin tattalin arzikin mai kenan. General Gowon ya yi mulkin kwanciyar hankali na tsawon shekaru 9 duk da rikice-rikice bayan samun 'yancin da aka samu. Mulkinsa ya kawo natsuwa, ci gaban tattalin arziki, haɗin kan ƙasa, sannan kuma kafa dokoki da kuma kasuwanci ya fi daɗewa cikin sulhu da kwanciyar hankali. Ya inganta kiwon lafiya kamar yadda na faɗa a baya, sannan kuma ya kafa sabbin jihohi. Don a mulkin Gowon ne ya kafa jihohi guda 12, 12 states ya kafa, domin rage tashin hankula lokacin da ake samu a lokacin siyasa. A ƙarshe dai, tarihin Najeriya ba ta cika ba tare da an ambato General Yakubu Gowon ba. Shugaban da ya tsayar da yaƙi, ya dawo da zaman lafiya, ya buɗe sabbin babi na haɗin kai da ci gaba. A lokacin da ƙasa ta fuskanci mawuyacin hali, Gowon ya zaɓi haɗa mutane ba rarraba kansu ba, ya zaɓi haɗin kai. Sannan ya kafa tubalin da har yau muke rayuwa a kansu. Allah ya kawo zaman lafiya ma ƙasar mu. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan maudu'i namu na yau. Ku kasance tare da mu domin ku ji wani shirin za mu kawo muku a gaba. Godiya ta musamman ga shugaban gidan TV nan, Sheikh Shu'aibu Ibrahim Akarami, da producer mu Nafi Suleiman, da editan mu Dikko Junior. Jami'in da ke sada ni da ku, Usaini Ismail, ni Aisha Sukaba tare da abokiyar aiki na Aisha Yunus muke cewa ku huta lafiya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.